Tantiri ne, a tantiri ne, eh, tantiri ne. Tantiri, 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 tantiri.
A'a ba mai gida, ba wasu ba ne, mu ne fa mai gida.
Ya za ku ringa duƙo mun waje kai tsaye? Kun riga kun san halin da ake ciki, kuma na jiyo sawu ne ba na tafiyan mutum ɗaya ba. Yasa na zaro ta mahautata, jira nake in ga waye zai duƙo mara aiki. Ya aka yi ne sarari?
Sorry oga.
Ya aka yi?
Akwai matsala ne shi yasa ka gan mu mun duƙo tare.
Lillahi ya mana maganinta. Ina jin ka.
Mai gida, akan maganar da kai mun ta naje asibitin nan ci. To na je asibitin gaba ɗaya an cika shi da ƙasusuwa da jama'ar gari. Ni kaina da ƙyar na sha da amma da tuni sun yi ramdan.
Ce don kai ma ka biya Allahnka ne yasa shaf shaf ka biya shi ka wanke.
Mai gida, ka san makarantar ai ba iri ɗaya ba ce.
Oga, ni kuma ɗazu ina zaune Nadiya kawai na ganta a hankalinta a tashi akan wai ta ji 'yan sanda sun zo gurin yayanta. Wai suna bincike akan sun zo wai za su kama ka.
Ni na san wannan ranar za ta zo. Tabbas wannan yarinyar ni na san akwai ranar amfaninta, gashi kuma ta zo.
Ai oga ka faɗi gaskiya. Duk wanda yake tare da kai to yana da rana. Yau ga ranar Nadiya.
Ku saurara ku ji ni. Kai sadari, ba kowa ne ya san ni da kai ba. Za ka iya rayuwarka a cikin al'umma cikin kwanciyar hankali. Kai kuma Shalele, ya zama ma dole ka yi balaguro ka ɗau angaranka ka bar garin nan.
Mai gida, na bar gari kuma? To yanzu idan na tafi kai kuma fa?
Ba zan bar garin nan ba har sai na ƙarasa aikin da ke gabana, don ba na fara aiki in yanke shi ba tare da na ƙarasa shi.
To amma mai gida, ina ganin a ɗaga ƙafa mana abin ya lafa kafin a ci gaba da aikin.
Sarari, ka ja bakinka ka kulle jaɓarka. Ba a nuna min ko kuma a karanta min aikin da zan yi. Ni nake ƙirƙirar kayana. Wannan wata babbar dama muka samu wadda za mu wanke Alaji bugun Abuja nan gaba.
Wannan gaskiya ne mai gida. Amma yanzu ya za a yi kenan?
Abin da za a yi sarari, za ka ba ni jawwalarka, zan zuba ma sha ɗaya ta. Ta ciki za mu ringa magana. Kada ka kuskura ka kira ni da sha ɗayan wani ba tare da taka ba.
Yanzu dai mu da kai gaba ɗaya ta koma 'yan laya ke.
Aha, ka gane kenan. Ka ringa taɓa ni ta jawwalarka. Kar ka kira ni da wani sha ɗaya in dai ba taka ba.
Ka sani ai ba zan kira ka da wani ba, na san halin da ake ciki.
Magana ta ƙare. Za ku iya tafiya.
Ka kai ma roge.
Lafiya dai mai gida.
A sarari.
Eh, uwa ta gari ita ce da sannadin tarbiyyarmu. Idan ba ta lafiya za ka kasa gane kanmu.
‘Yar Asi,
Uwa mafi uba.
Ina da sane da cewa kina sane da cewa abin da Roge ya yi min shekaru da suka wuce da dama. Sanin kanki ne shi ne mutumin da ya karya mu alƙadari a duk faɗin garin nan. Tun muna muci-muci nake da abokan gaba. ‘Yar Asi, ina so ki je jikinsa, ki raɓe shi sosai ta zimmar da zai gane cewa shayi ruwa ne, ko da an zuba ma komai da komai a ruwansa yake.
To shi kenan oga, an gama.
Amma fa ki yi a hankali, ɗan iska ne, na san shi kamar yunwar ciki na. Hakan ita ce ta sa na sa ki ki shigar lako.
Maimakon wannan dressing ɗin da kuke zuwa club da shi, gwara ki sa irin kayan nan. Ya kika ji kayan a jiki?
Wallahi ni ma na ga wani iri ma wallahi bana ma jin daɗin kayan kawai dai ni na sa ni domin aikinka wallahi. In ba haka ba kayan nan haba.
Ba wani abu ya asi kin iya tafiya ki je.
To shikenan an gama oga.
Wannan GT ɗin naki shine har yanzu?
Eh, shine yake aiki.
Zan saka miki hatimin nasara a ciki.
To sai oga, sai oga.
Yar asi, yar asi.
Ita jarabtar rayuwa kowa da irin nashi, sanadin huɗubar uwa shi ne ya ruɗe shi. Wacce ta yi sannadi gashi ba ta numfashi, ta bar shi a haɗari har ya zama tantiri. Tantiri. Oh, tantiri. Tantiri.
Adamu, haba abokina, ka yi shiru ka yi taru, me yake faruwa?
Abokina, ina tunanin zan yanke wata shawara. Anya ko ba wani ƙauyen kawai zan je in nema wanda yake ɗan nan kusa in je in ce ni ɗan gini tun ina ƙaramin yaro aka neme ni aka rasa.
Saboda mu nan saboda daba muke koya maka muka ɗau bindiga muka baka, kaga ba za ka iya ba za ka tafi ƙauye.
Haba. Na fahimci fa yayana Shamsu babu abin da zai iya wannan roget ɗin da ake faɗa, saboda duk inda aka je roget ɗin nan shi aka ji ana labari.
Kai sunansa ka sani.
Inda aka je ya kashe wane ne, ya kashe wane ne, kawai yayana ya je aka kashe shi da muke ji da shi.
Kai sunansa ka sani. Kaga gidajen unguwanmu nan? Wallahi billahi ba wanda bai san Roget ba. Akan Roget ɗin nan da kake gani 'yan sanda ma ya gagare su.
To kaga ko ba zan taɓa bari sa da yayana ba, kawai mu zo muna ana zaman lafiya a samu matsala. Ka gani mafita guda ɗaya. Kai shi wajen 'yan sanda mana.
'Yan sanda?
Eh.
Eh kuma fa ka kawo shawara.
Shi ne kawai zance.
To amma ka san me?
A.
Roget za ka yi gurin 'yan sanda?
Eh.
Shi kuma yayanka fa ya zanna ta daba kenan.
Ai yayana ɗan uwana ne, Roget ba ɗan uwana ba ne ba. Kawai sai mu je mu kai Roget ɗin ko ba ka ba.
Eh abokina, zan iya ɗaukan shawaranka.
Ka gani a zo a kama shi mai ta bala'in maganin nan.
Zan iya ɗaukan shawaranka.
Amma kullum kwanan fargaba.
Saboda shi Roget ya addabi kowa a garin nan.
Eh.
Ya an kuma ba uban da ya san shi. Daga mu sai mu.
Daga mu sai mu.
Abin da zai faru yanzu mu je police station mu yi report. Ko ya ka gani?
Shi ne dama kawai maganar.
Wallahi mu je police station mu yi report.
Ka in ya so yadda kuka kawai ka gaya mun anjima in ka dawo.
Ban gane da muka yi ba.
Eh, na san da yamma za ka je. In ka je da yamma in kuka dawo daga police station da ai da kawai ka gaya mun.
Wai ni in je kai kana gida?
Eh.
To. In dai ni zan je.
Station ɗin kawai.
In dai ni zan je police station.
Eh.
Allah ya tsine police station ɗin, ba zan ba.
Ni fa abin da yasa ba zan je ba. Na ji labari za a yi mana mutuwa unguwar mu da yamma, shi yasa ba zan je ba.
Za a yi mutuwa a unguwanku da yamma?
Eh.
Amma kare na mun wayo. Ba ma ai ba za a yi.
Eh.
To mu je in an yi mutuwan an yi sallan mu dawo ko komai dare ne police station 24 hours. Ka san 24 hours ai.
Kai Matsala ta da kai amini na ne ka, amma wai kai dan Allah ka je police station nan sai ka ga mun da yadda kuka yi.
Suna nan. Abokina, ba zan je ba.
Zan baka iya ɓoye min magana ko
Ba zan je ba. Allah ya tsine zuwa police station nan. Wato ina yanka ne Rocket, ina yanka ne ke suke tare da Rocket din.
Eh.
Ya kashe yayanka, ba zan je ba. Mu je gurin mutuwan, mu je gurin mutuwan.
Allah ya tsine abota irin tamu.
Ni za ka tsinewa?
Allah ya tsine wani irin wannan abotar.
To ka san me zai faru? Yanzu ya wuce. Gobe mu je police station. Ni dai ba zan je ne ba, na gaya maka. Kai abokina nake gaya maka. In kuma ba zai yiwu ba ni ma ba zan je ba. Ba dole. Ka tashi ka yi tafiyar ka.
In je police station in je ma wani din shine DPO.
Rocket za ba DPO wanda bai da Arabi ba boko ka ce za a ba shi DPO, wace irin magana kake? Haba da Allah. Tashi mu bar nan ma ni raina ɓaci wallahi. Tashi mu bar nan da Allah.
A ni sai na sa taron wannan.
Sata?
Wallahi.
Inda ba kaji. Ka san ina za mu je? Zo mu je ga kaji. Wannan alhajin ban gidanmu ya sai kajin gidan gona ya sako su banza shashashe. Zo mu je, bai san yana da mu ba. Zo mu je.
Mu je mu talauta mai arziki.
Mu je mu talauta shi ke arziki.
Idan ba ta lafiya
Kwana biyu jina nake a ƙasa. Ina buƙatar ganina a sama. Ba na hawa network. Ina da buƙatar koko. Ko baka ji ba?
Mai gida Roget na ji, iya koko kawai ba alawa.
Ina da alawa. Koko ne kawai babu. Ina so yau sai na ji ni a net.
Faɗa taka cika ta mu an gama mai gida.
Rasi.
Ya aka yi?
Tare za ku tafi. Ba na so in ka yi karɓo kokon nan ka riƙe shi a hannunka. Hatsari ne, akwai kwalawa a hanya.
Na karanta littafin nan mai gida.
Ka ba wa 'yar asi ta sa shi a wajen ajiyarsu. 'Yar asi, wajen ajiyar nan taku ta mata inda ba a shiga. Nan za a ajiye mun kokona. Ba na son matsala.
To shi kenan, ba damuwa. Roget, ya magana zaman mu da kai?
Ku je ku dawo tukunna sai mu zauna.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Auta.
Kun yaya?
Ya aka yi ne na ganki haka?
Lafiya lau yaya. Yaya, na ji ka shiru yau baka zo ba.
Da gudunmawa kuwa. Me zai hana ni zuwa gida yau?
To yaya.
Har yanzu shirye-shiryen ma da nake ta yi kenan na je gidan ne. Amma in kika je gidan ki ɗan shirya min wasu abubuwa masu daɗi. Tunda yau ina gida.
To shikenan, amma don Allah ka zo da wuri yaya.
Kar ki damu. Amma kuma daga zuwanki za ki tafi. Ko ɗan irin zaman nan mu ɗan yi hira na wa da ƙanwa ma ba za ki yi ba.
Yaya, to amma wace ce waccan wadda ta wuce?
Eh, kin san ni a yanayin yadda nake koyar da karatuna, mata ma suna zuwa. Kin san an ce duk inda za ka je neman ilimi, duk nisansa kai ba zai ma nisa ba. To a cikin koyar da karatun na akwai mata. Ita ma wannan ta zo na gama ɗora mata ƙawa'idinta da hadisi ne. A hakan fa da kike kallo na, na koya mata hadisinta shine yanzu ta wuce.
Tantiri, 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 tantiri.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Sannu da hutawa.
Shamsiya, sannu. Amma fa dai wato yau ɗin nan akwai alamun bayani a fuskar nan taki. Domin Hausawa sun ce labarin zuciya a tambayi fuska. Na ganki a cikin wani share da alamun farin ciki. Me yake faruwa?
Wallahi Daddy, kunya nake ji. Na ce Mommy ta faɗa maka. Amma ta ce sai dai na faɗa maka.
To yanzu ke in ban da abinki ba abin da ta gaya kuma yanzu ke ban da abinki tsakanin ya da uba sai an samu wani shamaki? In ba ke ba. Ai duk abin da yake zuciyarki ware min shi. Na fahimta kin ga tunda dai har yanzu kunya na ta ita ta da kanki. Bar na rufe fuskata. Duk abin da kike so ki faɗa ni kuma insha Allah idan kika faɗa akwai babban tukuici da zai biyo ba. To, bismillah.
Daddy, dama ni na samu wanda zan aura.
Eh? Shamsiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah ya Ubangiji, ina roƙonka. Yadda ka jadda ni wannan da daɗin labari, ya Ubangiji ka raya ni. Ka bani ikon ganin auren wannan ɗiyar tawa Shamsiya, ya rabbal alamin. Kai! Allah na gode maka. Alhamdulillah. Kina da Shamsiya? Shamsiya!
Idan ba ta lafiya za ka kasa gane.
Na'am Daddy.
To yanzu ki in baki ba Shamsiya. Ki zo da wannan gwaggwaɓan labarin mai daɗi. Wanda ta kina da jira nake. Bismillahir rahmanir
Wacce ta yi sannadi gashi ba ta numfashi. Ta bar shi a haɗari har ya zama tantiri.
Masha Allah, masha Allah. Shamsiya, fara riƙe mukullin nan. Motar na ta can ciki ta gareji.
Daddy, na gode.
Me yake ba godiya? Dukiya ki ce ba ta ki ce. Insha Allah zan miki transfer. A wannan ba. Ah, ba sai kin gama. Ni na san account da zan tura. Kawai dai bari zan gaya miki adadin abin da zan tura miki. Kuma yanzu kawai Shamsiya, ‘'ya'yan ‘'yan uwana fa ni ne kan gaba a aurar da su. Allah ya rufa min asiri. Allah ya yi min sutura. Ya ba ni da zan yi. A duniya ba abin da ya rage min irin daga na aurar da ke.
Amma Daddy, shi wanda zan aura, na yi mai alƙawarin jari saboda ya bar buga-bugar da yake.
Kawai abin da nake so da ke, ki samu Lokaci wanda nake gida zan jima ban fita ba. Kin fahimta ko? Kawai sai ki zo mana da shi. In ya so ni kuma duk abin da ya dace za mu tattauna da shi. Mijinki ai ɗana ne. Hmm?
Haka ne, Daddy. Insha Allah zan kawo shi.
To ba matsala. Insha Allah za ki ci transfer. Amma ba sani ko da kuɗi a akawun ɗinki, ni zan sa miki miliyan 1 ne da 500.
Miliyan 1 da 500?
Insha Allah.
To na gode.
Sai ki je ki fara tunanin da me da me kamata ku rage. Ki da isa kuma ɗaki. Hoda. A'a. Masha Allah.
Ita jarabtar rayuwa kowa da irin nashi, sanadin huɗubar uwa shi ne ya ruɗe shi. Wacce ta yi sannadi gashi ba ta numfashi, ta bar shi a haɗari har ya zama tantiri.
Lafiya?
Officer, duba min nan, da kuma duba min nan. Ku yi checking gaba ɗaya.
Lafiya, me kuka zo nema a gidanmu? Me kuka zo nema a gidanmu? Can banɗaki ne, me kuka zo nema a gidanmu?
Ka tabbata ba kowa? Kai fa?
Are you sure?
Yes, sir.
Kai! Da sake. Mu Roget zai wa haka? Ke kuma wace ce?
Ya za ku shigo gidanmu babu izini kuma ku dinga mun wata irin tambaya, haba yallaɓai.
Ke? Ba ki san da hukuma kike magana ba? Ki iya bakinki, kar ki min rashin kunya. Yanzu na sa a yi ƙasa-ƙasa da ke a nan gurin.
Ai ba rashin kunya ba ne ba yallaɓai. Ya za ku shigo mana gida kuma ku dinga mun wani irin tambaya?
Ke, ki nutsu ko na sa a yi ƙasa-ƙasa da ke. Ina Roget yake?
Yayana baya nan kuma ya tafi, ni ƙanwarsa ce.
Ƙarya kike. A tarihin wannan tantirin ba shi da kowa, shi shi kaɗai ne a rayuwarsa.
Wallahi Allah yallaɓai, shi ɗin yayana ne kuma da gaske muke faɗa maka.
Kai, ban yarda da haka ba. Ofisa, ku taho min da ita ma yi bincike a ofis.
Mun je ofis sai ta yi mana bayani.
Move now.
Ita jarabtar rayuwa kowa da irin nashi, sanadin huɗubar uwa shi ne ya ruɗe shi. Wacce ta yi
To ranka ya daɗe, ka dai ji abin da ya faru. Mun je gidansa ba mu same shi ba. Sai wata yarinya da take cewa ita ƙanwarsa ce. Shi ne muka kamo ta muka tafi da ita zuwa ofis har sai ya kawo mana kansa.
Anya kuwa? Ai ni a sani na da shi baya da wani ɗan uwa. Ballantana ma har ya samu ƙanwa.
Haka ne ya sa muka killace ta a ofis har sai ya kawo mana kansa.
Amma kuma baka tunanin hakan zai iya tunzura shi ya ɗauki wani mummunan mataki?
Kai, abu ne mai wahala domin mun sa mata tsaro sosai ranka ya daɗe.
Alo? What? Kar ka bari wani abu ya sami yaro na. Alo? Hello?
Shit. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Maganar da kake faɗa ce ta tabbata ranka ya daɗe. Roget ne ya kirawo ni. Ya je makaranta ya ɗauke min yaro.
To yanzu abin da ya kamata, tunda an kira sallah, mu tashi mu yi sallah sai mu wuce ofis mu ga abin da ya dace a yi.
Shikenan ranka ya daɗe.
Yawwa, tashi mu je.
Kawai saboda ina ɗaga miki ƙafa, ke munafuka, uwar taki munafuka, sai na gurgure ki wallahi.
This is nonsense. Daga yau sai yau, idan na kuma ganin yaron ƙafarsa a ƙofar gidan na lahira sai ya fi shi jin daɗi.
Shin menene makomar 'ya'yanku yayin da kuka tilasta su akan buƙatar zuciyarku?
Samun mutum irin Alhaji Sani zai wahala.
Ki jira lokacin ki ya zo.
Da Allah ki daina min irin wannan. Me yasa kike min irin wannan? Wannan gurgurun wajen awa ɗaya ni har na manta da shi.
Kana ɗanawa kai wallahi.
Kamfanin.
Kamfanin K2K Film Production ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Gidan Gala. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa a tashar Gidan Gala TV.